الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 2 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 11 ga watan Januwari shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmadu buna Abdulhalim buna Abdulsalam buna Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi Abul Abbas alaihi rahmatullah. Mun ɗauko wannan tarihi cikin littafin Rijal al-Fikar wadda a fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali al-Hassani an-Nadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan ba su manta ba, Mala ya fara bayyana mana irin gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi wanda Ibn Taimiyya ya ɗauko daga masu aƙidan wahadatul wujud ko wahadatul mawjud ko wahadatul adiyan ko ma mai suke kira, yana mai fallasa asirinsu. To ina son ku fahimta, kun ga wannan matsalar ita ce matsala ta uku daga cikin matsalolin da Ibn Taimiyya ya fara fuskanta tsakanin shi da masu mulki. Kada wani daga cikinku ya manta da irin ƙoƙarin da Ibn Taimiyya ya yi wajen ganin an kori Tatar, ba ruwansu da wannan. Kun gano wannan? Yanzu misali, wani ƙoƙari ne Malam Albani bai yi ba wajen ya bayyana ma duniya illan Boko Haram? Ya yi ko bai yi ba? Akwai malamin da a Najeriya nan ya yi 1 bisa 1000 na abin da Malam Albani ya yi in ba Malam Jafar ba? Amma ƙarshe da me suka saka mashi? Kuna gane wannan? Su ɗin da aka taimaka sai da suka kama shi suka ɗaure, suka ce ma shi Boko Haram ne. Amma fa shi ne wanda ya kasa ɗin karan bana maganin zoman bana, shi ne kasa ɗin ƙarshen alewa ƙasa, shi ne kasa ɗin in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, shi ne kasa ɗin dimokuraɗiyya, shi ne bayanai cikin karatun Sahihu Muslim da Sharhu Sunna na Bagawi, ya bayanai gamsassu cikin tafsiri da karatun Sahihul Bukhari da karatun Fatwal Hamawiyyatul Kubra da karatun fiqhu sira. Duk malam ba abin da bai bayyana ba, amma ƙarshe sai da suka zo suka yi mai wannan makircin. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To idan kun fahimci wannan kuma ya zama kuna tare da wannan karatun da muke yi, bai kamata ku yi mamaki ba idan yau an komo ana faɗa da Ibn Taimiyya, waɗanda ya taimaka ma kuma yana faɗa da abin da suke so ne, ko an nemi an markaɗe shi ya ƙi yadda. Lokacin da Ibn Taimiyya ya taso bayan an kau da Tatar, mun ji ya fara yaƙan mutanen banza da ke cikin gari. Ai an yi wannan, mun ji malaman gari sun fara mai hasada cewa dan menene zai zama shi kaɗai ke da ikon faɗa a ji a duk gari.
Sannan masu mulki sun damu da wannan abun, don sun ce ana raba iko tsakanin shi da su. Na biyu, abubuwan da suke kai na sakaci su masu mulki dangane da abin da ya shafi fada da miyagun ɗabi'u da miyagun aƙidu, yana ankarar da su kuma yana cewa dole a hana. Shi mai mulki baya son haka. Kuma wannan shine wajibin da'iya, ya ankarar da su abin da ba su gane ba bil hikimati wal mau'izatil hasana. Abu na uku, za ku zo ku ji yau ko karatu na gaba, su Ibnu Arabi ɗin nan suna da magoya baya masu yawa a lokacin da Ibnu Taimiyya yake da'awa. Kusan ma an karaba al'umman Dimashku Sham a wancan lokaci gida uku, to kashi biyu duk magoya bayansu ne. Kuma malaman da fada ta riƙe a matsayin malaman fatawa, to masoya su Ibn al-Arabi al-Hatimi at-Ta'i ne, khatimatul auliya. To ka gaya man yadda waɗancan malaman Ibn Taimiyya yana tona masa asiri a yau za su yadda da shi. Ana fahimtar wannan? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To za mu kwana inda malam yake bayani akan Jahamiyya, da cewa su Jahamawa ko dai su bauta ma komi ko kuma su ƙi bauta ma komi, saboda su suna kore siffofi ga Allah. Idan suka jarrada Allah daga siffa kowace iri, to kenan babu Allah kenan a wajensu. Suna bautan Adam, suna bautan abin da babu. Idan kuma suka yunƙuro, to a lokaci ɗaya kuma sai su hayyala wani abin bauta a ransu, to sai zama suna bautan kansu ko zuciyarsu ko suna bauta ma ɗagutu. In dai suka kora siffan da Allah ya siffanta kanshi, to zai zama suna bautan babu, saboda wanda suke bauta ma bashi. Idan kuma suka suranta wani abin bauta a ransu, to suna bautan zuciyansu ko wani khayal da bai da haƙiƙa, suna bauta ma ɗagutu kenan. Shi yasa sharrin bida'a kenan. Allah shi kyauta. To malam sai ya kasa su gida biyu, sai ce wa amma almuta'abbadu fa fi qalbihi ta'alluhun wa ta'abbudun. Wanda daga cikin siye yadda zai bauta ma Allah, to a zuciyan shi akwai allatar da wani abu wanda shi ma bai san wannan abun ba, sai ya riƙa bauta ma wannan abin da ya allatar a cikin zuciyan shi. Domin Allah ya ce yana da hannu, so sun ce bai da shi. Allah ya ce yana da ƙafa, sun ce bai da shi. Ko ba nan ba ne? Allah ya ce yana da ido, sun ce bai da shi. Kun gano wannan? To wanda yake son ya bauta ma Allah, to ya kore mai wannan siffofin duka. Ya ce yana sama bisa al'arshi, sun ce bai nan. An fahimta? To yanzu suna bauta ma babu. To yanzu in yana son ya bauta ma Allah, dolen shi ne ya suranto wani abu a cikin zuciyan shi, wanda wannan abun kuma shi ba san meye shi ba. Kun gane wannan da kyau ko? To kaga zuciyan shi ya haɗu biyu, at-ta'abbudu wa ta'alluhu. Shi zai shirya ibadan da yake allatar da wanda zai ma ibadan a cikin ran shi, wanda huwal adam. Kun gane wannan da kyau ko? Da fatan kun fahimci wannan bayanin. Wal qalbu la yaqsudu illa mawjudan la ma'aduman. Mala ce kaga zuciyan bawa, to bai nufin komi sai abin da akwai shi. Zuciya ba ta hasaso abin da babu. Misali yanzu da za a zo, malam menene dodo? Zo malam me dodo? Kai ma zo, me dodo? Yanzu duk wanda ya zo zai misalta dodo, zai mana wani bayani ne wanda wancan bai irin shi ba.
Saboda dodo ma'adum, wani abun tsoro ne da babu, khayal ne kawai, la wujuda lahu. Kun gano wannan? To zuciya ita tana nufin abin da akwai shi ne. Shi yasa sai annabawa suka zo da addini, wanda ya aiko addinin shine Allah. Sai ya ce a gaya ma mutane shi yana sama kan al'arshi. Ka ga yi kan shi waje. Mun gano wannan da kyau ko? Malar abinka a gabanka. Kun fahimci wannan da kyau ko? Yi ma kan shi waje. Na biyu sai ya siffanta kan shi, ya ce yana da ƙafa, yana da ƙori, yana da ido, yana magana, yana da hannu, yana saukowa, yana farin ciki, yana fushi, yana kaza, ya dai ya gama duka. Sai ka ce to irin na ɗan adam, ai ɗan adam na da waɗannan duka. Sai ya ce maka laisa ka mislihi shay'un. Nashi ba irin na kowa ba ne, ba irin na komi ba ne. Kaga yanzu ka san wanda kake bauta ma. Yanzu wannan abin bauta maujud, akwai shi, don ga inda yake, ga siffofin shi, ga ma ayyukan shi muna gani. Ya ce mana shi ya sama, a saman nan kuma ya rana, ya wata, ya taurari, shi ya mutane, ya ƙorami, ya itatuwa, ya dabbobi. Kun ga an samu wannan abin bauta, an san inda yake, ga siffofin shi, har ma ga ayyukan shi. To wannan maujudun ne. To zuciya in za ta yi bauta tana nufin wannan, li'annahu wujida, an same shi ai. To amma in abu ya zama babu, to zuciya ba ta nufin abin da babu. An gane? To idan aka tirsasa zuciya ta samar da abin da babu, sai ya zama fahatajju an ya abudal makhluqat, sai zuciyar ta koma tana suranto abubuwan da ake bukatanta da ta suranta. In ta rasa, sai ta koma tana bauta ma halittu 'yan uwanta. An gane? Domin za ta suranta Allah, ta ce ko haske ne, ko ta ce babba ne ko ƙarami ne. Kun gane wannan da kyau ko? Za ta koma tana suranta abin da babu shi, ta ce shi ne. Kawo misali a ce ma fatalwa, zo kai mana bayanin fatalwa. Malam, zo kai mana bayanin fatalwa. Ka taɓa ganin fatalwa? Ka san fatalwa? Gairu maujud. Ba cewa muka yi ba akwai fatalwa. Fatalwa aljani ne, amma ya haƙiƙanin suran shi yake? Yanzu aka ce kowa ya suranta fatalwa, zai suranta fatalwa da wani sura ne wanda ba shi kenan ba. Jama'a, kun gano wannan? Yanzu misali, kai ka taba ganin hannu? Eh, yana ina? Yawwa. In aka ce ya hannu yake, za ka yi bayanin hannu? Yawwa. Ka taba ganin hannu wanda ake jiƙa ma mai naƙuda ta sha? To suranta mana hannu wanda ake jiƙa mai naƙuda ta sha. Eh, a yi ƙoƙari. Kaga zuciya ba ta nufin abin da yake madu. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ta ƙoƙari sai da ya bayyana ma al'umma shi ɗin shi waye. Bai bar kowa ya bayanin shi ba. Shi yasa ma ya hana wani ya sa mai sifa ko ya raɗa mai suna. Mun gano wannan? Har ya faɗa da jan kunni ya ce waɗanda suke wuce gona da iri akan sunayen shi, to jiki magayi an haɗa ranar kiyama. Kuna gane wannan? To duk mutumin da yake son zai bauta ma Allah kuma ya kora Allah, ya ce bai da ƙafa, ya ce bai da hannu, ya ce bai da bai fushi, bai yarda, bai kaza, ya gama kore shi, ya mai da shi ma'adum. To ita kuma zuciya ba ta nufin ma'adumi, tana nufin maujudi ne. In ka tirsasa ta, to za ta karamo maka makhluqat ta bauta musu.
Kuna fahimtar wannan? To matsalan da 'yan Jahamiya suka samu kansa ciki kenan. Mala ya ce immal wujudi mutlaqan wa imma ba'dul mazahir. Ko dai zuciyanta samar da wani abin da gashi kuma shi gashi ɗin komi. Idan ɗan Jahamiya ya lalace yana sai ya bauta ma Allah, shi yake zama sufi fa. Sai ya ƙare sai ya ce kowa ma Allah ne. Don ka ji in an ce yadullahi sai su ce ikon Allah. An gane? Waja'a rabbuka sai su ce ikon Ubangijinka ya zo. An fahimci wannan da kyau ko? Idan aka ce Allah maɗaukin sarki yana fushi sai su ce azaban Allah. Ka riga sauraron karatuttukansu da tafsiran da suke yi, za ga suna fassara Allah da ba abin da ya fassara kanshi ba kenan, tawilat. To ba jahame in yana son ya bauta ma Allah sai ya ɗauko rigan sufanci sai ya sa. In ya saka ta, to a wannan lokacin sai ya koma yana bauta ma komi, sai ce ai komi ma abin bauta ne. Ko kuma ya riƙa bauta ma ba'adul mazahir, abubuwan da suka bayyana mashi. Duk wanda ya burge shi ya ƙayatar da shi cikin bayyanannu halitta ne ko wani bishiya ko wani dabba, kawai sai bauta mashi. Idan ya bunƙasa sai ya koma yana bauta ma san zuciyin shi. To in ba ku fahimci wannan ba, to ba za ku fahimci suwaye sufaye ba. Sufaye jahamawa ne amma da wata riga. Sufaye mu'tazila ne amma da wani fuska. Ana fahimtar wannan? Domin ka zo ka samu sufi za ka ce Allah ya daidaita kan al'arshi, sai ce bai yadda ba. Sai ce yana ko'ina. Zai ce maka bai sama, bai ƙasa, bai gabas, bai yamma, ba shi arewa, ba shi kudu, ba mai kenan. Kaga yana bauta ma ma'adum. Kun gane wannan? Ƙarshe sai ya zama ya rasa yadda zai yi. Shi yasa suke cewa idan kai karatun tauhidi da yawa, za ma ka komo ka ce babu Allah. Kuna fahimta? To idan zuciyan tana son ta bauta ma Allah, to shine zuciyan sai ta zama akwai at-ta'alluhu wa ta'abbudu. Zai allatar da abin da yake son ya bauta ma, kuma sai ya ƙirƙiri samfarin bautan. Shine ce ko a buge ƙirji, ko ya ce a buga ganga, ko ya ce a ja dogon tattaki, ko ya ce a yi kaza. Abubuwa zai ta ƙirƙirowa iri-iri, ya ce wannan ma ibada ne. Kuma sai a yi, don zuciya ne ke tsara ibadar, domin ya yi ma saƙon da annabawa suka zo da shi daga wajen Allah tawaye. Ana fahimtar wannan? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce ka shamsi, sai ga yana bauta ma rana, wal qamar, yana bauta ma wata, su ne ba'adul mazahir. In ya kalli rana ta bayyana ba zigatan, sai ce me? Hadha rabbi. In ya ga wata sai ce hadha rabbi. Wal bashar, kaga mutum yana bauta ma mutum, ce kalli abin da ke cikin watan nan, shehu wane ne, ai ma ya bayyana a bango, ai ma yi kaza, ai yi kaza. Zai kuma yana bauta ma bashar, saboda zuciyan ta kora Allah kuma tana son ta yi bauta, to dole ya samar da abin bauta a ran shi. Wal authan, kaga mutum yana bautan gunki. An fahimta? Wa gairu zalik, da wasu abubuwa waɗanda ba wannan ba. Fa inna qawlan liltihadiyya yajma'u kulla shirkin fil alam. Mala ya ce kun ga maganan waɗanda suke cewa 'yan wahadatul wujud ko iltihadul adiyan, masu ƙoƙarin ilhadi da ittihadi, cewa Allah da bawa ɗaya ne, akwai hululi. To.
To yajma'u kullu shirkin, shi yana haɗa kowane shirka a duniya. Wahum la yuwahhiduna Allah subhanahu wa ta'ala, su ba sa ta Allah da bauta. Wa inna ma yuwahhiduna qadarul mushtarak, sai dai suna kaɗaita wani abu ne da ya tarayya bainahu wa bainal makhluqat, tsakanin shi da sauran halittun shi baki ɗaya. An fahimci wannan? Misali, na buga muku misali a karatunmu da ya gabata sanda muke tambayoyi a shekaran jiya, da wani lalataccen sufi yake fassara Allahu nuru samawati wal ard, sai ya kwatanta Allah da haske, sai kuma ya kwatanta fitilla da haske, sai ya kwatanta kasantuwan zuciyan shi da haske. To sai ya hada tsakanin Allah da sauran halittu waje ɗaya. Daga haka sai ya gano cewa Allah ba kowa ba ne illa shi. Mun gano wannan da kyau ko? Shine wa inna ma yuwahhiduna al-qadar al-mushtarak bainahu wa bainal makhluqat. Abin da yake tsammani an yi tarayya tsakanin Allah da sauran halittu, to a nan ne zai kaɗe ta ce to kaga Allah, wane ma Allah, wane ma Allah, wance ma Allah. Fahum bi rabbihim ya'dilun. Duk abin da ya zo daga Allah wanda zai ɗaura su a bisa fahimtar saƙon Allah na gaske, za su fanɗare ma wannan. Ibn Taymiyya ya ce walihaza haddathani as-siqa, da wannan ne wani amintacce ban labari, annabna saba'in kana yuridu dhahaba ila al-hindi. Aka ce Ibn Saba'in yana daga abin da ya soyi a cikin zuciyan shi shine son yawaita zuwa Indiya. Waƙala, sanda aka tambaye shi, kai ko gafarta, me yasa kake yawan son zuwa Indiya? Sai ce inna ardal islam, garuruwan musulunci, la tasi'uhu, su yana jin kunci ne, bai samun yalwa, ba su wadatar da shi da gamsar da shi ya iya zama ya ji gamsuwa da natsuwa cikinsu. Amma yana son Indiya. Don me? Sai ce li'annal hinda, domin Hindiya mushrikun, su suna haɗa komi. Sukanul hindil asliyun, asalin 'yan Indiya su ne 'yan wa? 'Yan Hind masu bautan me? Wuta suke bauta ma 'yan Indiya? Sa da tsirai da komi bauta mai suke yi. Ba su ne addinin Buda ba? Ya abuduna kulla shay'in. A Indiya komi ake bauta ma, hatta nabat, hatta fasa da ciyawa, alayyahu sai ka shuka a gidanka kuma ka koma ka gaishe shi. Ɗan Indiya in ya ɓata sai je siyo turaren wuta a kasuwa da kuɗin shi, ya kunna mai wuta kuma ya bauta mashi. An gane? Wal hayawan, kuma a Indiya suna bauta ma dabbobi. Kai, a Indiya ne mutum zai nemi budurwa ya riƙa bauta mata. An fahimci wannan? Sufaye ma suna wannan, za ka zo ka ci. Mala ya ce wa haza haƙiƙati ƙaurar liltihadiyya, wannan shine haƙiƙan aƙidan waɗanda suke cewa kowa Allah ne. Fa'iza akhadhu yasifuna rabba subhanahu, duk sanda suka zo suna siffanta Allah bil kalam, wajen bayanin baka, ƙalu sai su ce laisa bi kaza, laisa bi kaza, Allah ba kaza ba ne, Allah ba kaza ba ne, Allah ba kaza ba ne. Wa wasafu bi annahu laysa huwa rabbul makhluqat, sai sun bi sun kore mai siffofi kaf, ya wayi gari ba shine ubangijin halittu ba. Domin duk yanda ya siffanta kan cikin Qur'ani, annabawa da manzanni suka siffanta cikin zantuttukansu, to sun kore. Kama ya ƙoluhul muslimun, su ce Allah ba kamar yadda musulman arziki ne suke faɗi yana da siffofi iri kaza ba.
Walakin yajhaduna sifatil khaliq, su suna musun siffofin mai halitta, allati ja'at biha rusul alaihi salam, wanda manzanni suka zo da bayani a kai. Duk wani abin da aka faɗa sai sun Musa shi. Yanzu duk waɗannan bayanan da aka zo ana ƙajewa ana yi, 'yan bid'a nan suka jawo shi fa. Yau da sun faɗa abin da Allah ya faɗa, da ba mu san labarin Mu'tazila ba, ba mu san wasu khawarij ba, ba mu san wasu kaza ba, duk waɗannan shirme da tarkace duk da ba su. To amma yanzu dole a tsaya a yi bayani domin sun shigo da abin da babu shi. Me yasa kake gane maganganun annabawa kai tsaye? Saboda magana ne na wanda ya yi ka suke faɗa. Yanzu da za a ɗauko hadisi ana karanta ma, sai ka je kana gane shi fes. Amma yanzu irin waɗannan abubuwan da waɗannan sufaye suke kawowa, sai a yi ta maka bayani, sai an yi misali, an yi kaza sannan ka gane. Saboda ba maganan Allah ba ne, maganan wasu ƙarti ne suke son su ɓata na Allah. Ana ganewa? Allah ya taimake mu. Wa idza sara li ahadihim zawqun, idan ɗaya daga cikin waɗannan da ke ganin kowa Allah ne, komi ma Allah ne, yana da wani abin da yake zauki a ran shi, wa wajadun, kuma yana da wajidi, shine abin da yake ƙayatar da shi a yanayin shi. Wajadi iri biyu ne, za mu zo kuma malam zai mana bayaninsu duka. Wajidi da zauk wani abu ne da mutum yake gani a cikin ran shi mai daɗi ko yake birge shi. Kun gane wannan da kyau? To idan da zai ga ɗaya daga cikin abin da yake birge shi, zai iya kala mai sunan Ubangiji wannan abin, sai ce ta'allaha, sai mai da wannan abun bauta. Wasalaka tariqan liltihadiyya, sai shiga hanyar masu haɗa komi da komi a matsayin Allah. Wa ya ce innahul mawjudatu kulluha, ai waɗannan duk samammu ne kuma su suka samar da kansu, sun cancanta zama abun bauta. Fa idza qila lahu aina dhalika an-nafyu min hadha al-isbat, ka kore kuma yanzu kana tabbatarwa, ya za ka haɗa mana korewa da tabbatarwa kuma? Kuna gane wannan? Domin ka kalla a baya, idan aka ce su siffanta Allah da baki, za su ce maka laisa bi kaza, laisa bi kaza, laisa bi kaza. Duk wani siffan da ya zo cikin Kur'ani da hadisi za su kore. To in zuciyan ta buƙatu da ta bauta ma Allah, to sai ta bauta ma zauƙinta ko abin da ta samar da shi a ranta, sai ta riƙa bauta ma wani abin da babu. Shi yasa duk mai kore ma Allah sifa, to wannan mai bautan ɗagutu ne. Duk mai siffanta Allah da siffan ɗan adam, shi ma mai bautan ɗagutu ne. Ana siffanta Allah da abin da ya siffanta kan shi ne kaɗai. In ya ce yana zuwa, sai ka ce to zuwa irin na sarkin garinmu, sai mu ci a'a, laisa ka mislihi shay'un, shi ya san irin zuwan. Da yana son mu ga irin zuwan, da ya nuna mana. Cin da bai nuna mana ba, mun yadda yana zuwa, amma ba za mu siffanta ba. Shikenan. An gane wannan? Shi yasa su da kan suka ce tariqatu salaf aslam wa adyaq, wai hanyar magabata na ƙwarai to tafi zaman lafiya, amma da kunce cikinta. Ba ka da ta cewa an ce maka Allah ka, sai ka ce na yadda. Ba ka da ra'ayi ka ce to kaza ko kaza ko kaza, a'a. Suka ce wannan kunci ne. Suka ce tariqatul khalaf abiyan, hanyar 'yan baya, suka ce ita kuma tafi me? Tafi bayani, wa ashkal, kuma tafi rikici. To wani za ka ɗauka? Allah ya sa mu dace. To mala yake cewa ƙala zalika wajidi, in kai mai tambaya sai ce wannan shi nike ji a raina na gamsu. Wa haza zauƙi, wannan shine zauƙi na test ina kenan. Shi haka ya gamsu, a bar shi kawai ya bauta ma gamsuwan shi. Shine Ibnu Arabi yake cewa aslamtu nafsi haisu aslama nil hawa, shine zauq.
Shi yana bin abin da zuciyar shi kawai ta tsara mashi ne. Fa inni ya tsauran inda ka'abata rati. In zuciyar ta ce je aikin hajji sai je, je ka masallaci sai je. Yau kuma in ta tsara mai yi kaza, wannan zai yi. Ubba da zau kenan. Allah shi kyauta. Fa yuqalu li hadha ad-dal, mala ya ce to ya kamata a ce mu wannan batacce, kullu zauqin wa wajadin la yutabiqu li i'tiqad fa ahaduhuma aw kilahuma batil. Kaga duk wani abu na zauki da wajidinka in dai bai dace da aƙida ta ƙwarai ba, to ko ɗaya daga ciki ko duka ya zama ɓanna. Wa innamal auzaq wal wajid nata'ijul ma'arif wal i'tiqadat. Mala ya ce duk wannan zauki da abin da mutum yake ji yake samarwa natija ne na ababen da ake sani na aƙidoji mabambanta, aƙidojin da suke na ɓata ne. Fa inna ilmal qalb wa haluhu mutalaziman. Mala ya ce kaga ilimin zuciya da halin zuciya ababe ne lazimtattu. Shi zuciyar bawa, kamar yadda muka ambata shi ne a baya, yana bauta ma menene? Maujudi ne. Wannan shine halin shi, wannan shine mai ilimin shi. Kun gano wannan? Kana ɗauke zuciya daga abin da yake, to zai nemo wani abu ya mai gurbin shi. An gane? Cin da an ce masa ga Allah sun kau da shi ta hanyar kauda mai da siffofin shi, to dole zuciyan kuma ta ƙirƙiri wani abu da za ta bauta ma ko ba Allah ba ne. Fa'ala qadar ilmi wal ma'arifa yakunu al-wajdu wal mahabbatu wal hal. Malai ce gwargwado abin da zuciya ta sani, to wajadin da san da halin zai kasance. Idan zuciyan ta tsara ma ka bauta ma ɗan maraƙi, sai ka bauta ma ɗan maraƙi, cin da ka bar na Allah da ya aiko annabawa. In ta tsara kaga mutum ya je ya aje ice yana bauta mashi, kaga mutum ya hau kan tsauni ta ihu, kaga ƙato na yawo ba ta akalmi, zuciyan ne ta natsu da zauƙi da wajidinta. To dole abin da yake iliminta da ma'arifanta da halinta za ta nemo ta bauta mashi ko menene. In ya ga dama sai ya riƙa bauta ma hulan kanka. Shine abin da zuciyan ta gamsu da shi. Kuma wannan shine halin 'yan bid'a, 'yan son zuciya cikin addini. Ya danganta ga yanda level na ɓata da ƙirƙiro abubuwa na banza cikin addini yake a cikin zuciyar mai ƙirƙiran. Allah shi kyauta. Mala ya ce walau salaka ha'ula ya tariƙal anbiya, kai co da waɗannan sun ba hanyar annabawa alaihimus salam, alladina umiru bi ibadatillahi ta'ala wahdahu la sharika la, waɗanda aka umarce su da cewa su bauta ma Allah shi kaɗai bai da abokin tarayya, wa wasafuhu bima wasaba bihi nafsa, kuma suka siffanta Allah bima wasaba bihi nafsuhu, da abin da shi Allah ya siffanta kanshi da shi, wa bima wasafahu bihi rusulahu, kuma suka siffanta Allah da abin da manzannin shi suka siffanta shi da shi, wattaba'u tariqas sabiqin al-awwalina, kuma suka ba hanyar magabata na ƙwarai, lasalaku tariqal huda, lalle da sun ba hanyar shiriya, wajadu bardal yaqini, da sun ji sanyi na yaqini, wa qurratul aini, da kuma sun samu kwanciyar hankali. Fa innal amra kama qala ba'dun nas, malai ce domin al'amari ya kasance kamar yadda wani daga cikin mutane ne yake cewa innar rusula ja'u bi isbatil mufassal, su annabawa sun zo da tabbatar da abin da suke tantance shi ne, wa nafiyul mujmal, da korewa a dunkule. An gane? Yanzu su tabbatar da Allah yana da hannu, sai su bayani ba irin naka ba. Allah yana zuwa ba irin naka ba. Ya daidaita kan al'arshi Kaga akwai tafsili. An gane? In sun tashi kore ma Allah siffan da ba nashi ba, suna nafiyul mujmal ne. Kamar da aka zo aka ce za a bauta ma wane da wane tare da Allah, sai annabawa suka zo da la ilaha illallah, ba wani abun bautawa in ba Allah ba. Ba sa cewa akwai abun bauta, sai su bayani, sai to mai siffa iri kaza. Kamar yadda talbiyan kafaran jahiliya yake ce illa sharikan huwa laka tamlukuhu wa ma malak. Kun gano wannan? Wannan suna nafiyul mufassal ne, su ko annabawa suna nafiyul mujmal ne. Amma in sun zo isbati, sai su isbatin mufassal. Kuna gane yadda bayanan nan suke ko? Wannan harkan ba sai an koya maka. Dan ka je ka ce bari in yi nazari, za ka yi sanda nazarin ba zai yiwu ba. An gane wannan da kyau ko? Waɗannan miyagun aƙidun ku tsaya ku natsu ku san su, inda ko nan gaba kun kai sanda za a karantar da al'umma, kuna ganin su kun san su kawai. Za a ce maka li'annar rusul yasbituna al-mufassal, sai ka ce to suna tabbatar da daki-daki. Eh, Allah shi kyauta. Mala ya ce wasa'iba wasabi'a al-mu'attila, sabi'awa masu kore ma Allah sifofi, ja'u bin nafiyil mufassal, su kuma suna nafiyil mufassal ne wa isbatul mujmal, kuma sai su isbati na mujmali. In sun zo za ce Allah na da hannu, sai ce irin hannunka. Kaga sun yi isbati na me? Mujmali. In kuma za su kore, to za su zaɓi wanda za su kore ne, su kore su bar wanda suke so. To sai mala ya ce fal Qur'an, in ka samu Alƙur'ani za ka same shi mamlu'un min ƙaulihi ta'ala fil isbat, cike yake. In Allah ya tashi tabbatarwa, sai ka ji ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim. Yanzu Allah yana tabbatar ma kanshi ilimi, to yana tabbatar da ilimi game ga komi. Mun gano wannan da kyau ku? Sai ya ce wa inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sai ce annahu wa annahu sami'un basir. Wasi'at kulla shay'in rahmatan wa ilma. Wa fi nafi, in kuma ya tashi mai korewa, sai ce laysa ka mislihi shay'un. Mutum ne, aljani ne, mala'ik, laysa ka mislihi shay'un. Sai ce walam yakul lahu kufuwan ahad, ba wanda ya kama da shi kowaye. Sai ce hal ta'lamu lahu samiyya, kun san wani irin Allah? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, kun gano wannan? Allah in ya zo yana isbati, yana isbati ne mufassal, zai gaya maka yana da ilimin komi. An gano wannan da kyau ko? In ga ce hadda biredi, sai ce e, domin shine allamal insana malam ya alam. Wa ya halicci alkaman? Ya gaya ma ɗan adam wannan sunanta alkama, in ka niƙa za ka iya yin fulawa, daga fulawa za a iya yin burodi, za a iya yin kaza. Waye wannan? Allamal insana malam ya, shi yasa shi inna Allaha bi kulli shay'in alim. Iko na komi shine shi ke saukar da ruwa, shi ke tsirar da tsirai, shi yasa kake ji kake magana, ana maganan nan kana ganewa. Yanzu da za a samu wanda shi bai jin Hausa kwata-kwata, in ya zauna a nan cin da ana jin bakin Larabci ko, zai gane kashi 60 na abin da ake faɗi. Za ka yi mamaki ya aka yi yana suranta abin. Allah da shi taimake mu. Bari mu ci gaba da bayanin da za ku gane. Wa yatahaddasu anil faut khuluqiyya allati nasharatha hadhihi al-aqida. Za ga dan bid'a wanda yake bautan ran shi, ya tahaddasa anil faut, yana magana ba kan gado.
Mun gano wannan da kyau ko? Khuluqiyyar lati nashar hadhihi al-aqida, ita ce ɗabi'an da wannan aƙida take yaɗuwa a kan shi. Wattakhadha al-fusaq, to ita wannan aƙida da take yaɗuwa a haka, da take mai da mutane zama fauda. Kun gano wannan? To sai fasikai suka riƙe ta. Wa ahlul house, da waɗanda suke 'yan tamore, sai suka riƙe wannan aƙida ta zama hijaban li shahawatihim, ita ce shamaki na sha'awansu. Barkuci ita wannan aƙida ya tahaddasa anil faut, za ga mutane ba su da saiti. Duk mutumin da ya ɗauki wannan aƙida, za ga ɗabi'an shi na banza ne. Shine illan da wannan aƙidan take haifarwa. Ya ci kuɗin mutane bai damu ba, ya zina bai damu ba, ya cin mutunci bai komi zai ya zama fauda. Wannan aƙidan ne ba ka ɗauko aka cusa ta cikin shi'anci, ake halatta masu da mutu'a. Za a anshe jawabi daga annabawa da mabiya annabawan, sai a zo sai a mai da mutum zai zama ɗan oda kawai. Gagala ɗan shi'a zai zauna a waje har magariba, ba ga san da ya je sallah ba. Aƙidan tana mai da su su zama mai fauda kawai. To fasikai sai aƙidan sai ta masa daidai, da kuma wanda 'yan tamori ne, sai suka riƙe ta a matsayin mai hijabi na duk abin da suka zo suna yi, sai su nuna maka su fa kaza ne, ya yi wusuli, shi yanzu ya yi tarbiyya, shi yanzu yana da ilimin zahiri, yana bin baɗini, yana kaza, yana kaza. Duk abin da zai aza shi ya bi Allah, wannan aƙidan sai ta tare mashi. Duk abin da za ta raba shi da Allah, sai aƙidan sai ta tabbatar mashi. An fahimta? Nan muka karanta da kufa, an tambayi Ibn Arabi ko Balyani, ɗaya daga cikin dai waɗancan, wai me yasa baka auren yarka? Ka ce haramun ne, amma za ka aure yar wani, kuma abin da kenan shi kenan. Sai ce a'a, su ne dai waɗancan suka haramta ma kansu, saboda haka haramun ne a wajensu. Shi a wajen shi ba. Kaga rayuwa ta zama fauda, ta zama fauda. Ita wannan aƙidan ta ɗauko ko za ga ƙarami bai san darajar na sama ba, saboda yanzu zuciyan shi yake bi, zauƙin shi yake yi, ba abin da shari'a ta ɗaura shi ba. Zai iya zagin na sama bai damu ba, ya wulaƙanta shi bai damu ba, ƙur'ani ce kaza ya take bai damu ba, saboda wajadi da zauƙ yake bi. Shi sa duk abin da ya taso, in na gaya muku aƙida ce ba mu'amala ba ne, ku bi za ku gano aƙida ne ba mu'amala ba ne. Wannan aƙidan cikin komi fa akwai ta. Akwai ɓatattun ahalus sunnan da suke da'awan sunna, sun ɗauko ta suna bi, ba su ma sani ba. Yanzu abin mamaki, ita ce fa ta shigo cikin sufaye. Kaji an ɗauko an haɗa su da jahamiyya, kaji illan jahamawa, kuma wannan akwai shi a cikin sufaye. Jiyan da aka ɗauko wannan aƙidan tana cikin shi'a, kuma ita wannan aƙidan ita ce fa a cikin kiristoci fa. Ya zama kawai sun zama ibahiyya. To suna mai da mutane fauda, su fito tsirara, su zina, su sha giya, su naman kare, su ci mushe, ci alade, sai abin da su ga dama sanda su ga dama. Ita wannan aƙidan duk in ta saɗaɗo ta shiga cikin mutum, tana mai da shi ɗan oda ne, sai fasiki ya makale a bayanta ya ta abin da zai yi. In ka shigo cikin ahalus sunna masu bin tafarkin magabata, su kuma sai su gaya maka ba kaza, ba kaza, ba kaza. Yanzu duk wanda yake sai ya zama mai fauda, fasiki ko ɗan tamore, yana sai ya zagi mutane, ya ci mutuncinsu, ya wulaƙanta su, ya kaza, ba zai dai ba annabawa ba. Saboda annabi in ka zo gaban shi sai ya ce kaza da aka ce sai ka je ke bincike, in ja kun fasikun bi na ba'in fata bayyanu. To shi kuma zai ga ya zai je ya bincike, ai kawai sai mai da kanshi fauda, sai ya zama ɗan oda, fasiki ne da yin makale a bayan zauƙin shi ya riƙa yin abin da ya ga dama kawai. Jama'a, kuna fahimtar wannan?
Yanzu Ibn Taimiyya da ya zauna yana karantar da irin wannan a wancan lokacin, ya shirya ya zauna lafiya da waɗancan mutanen? Ya shirya ya zauna lafiya da masu mulki? Mu da muke faɗin wannan, kuna tsammanin za mu zauna lafiya da 'yan son zuciyan cikinmu? Ba mu taɓa zaman lafiya ba, kuma ilal abadil abad, sai in mu ma mun canza. An gane? In mu koma muna bin abin da muke so, shikenan kawai, to shikenan mutane zai zama abin da suka zama. Allah shi kyauta. Ya ce inna du'ati hazil aqida, masu da'awa zuwa ga abu wannan aqida, yajma'una baina shahawatin nafsi. Shikenan an zo wajen. Ya ce suna tattaro sha'awar ransu ne, wal hausi, da san morewa, wa fasadin li'itika, da munin aƙidansu, mimman untaja fi ba'adil buldan, da abin da yake faruwa a wasu garuruwa, anna ba'adin nasu yusabuna bi hawal murad ko? Eh? Mala ya ce daga cikin mutane suna dacewa ne ga bi hawa, son zuciyarsu, almurdan, irin abubuwan da kawai suka nufa. Yanzu misali, duk wanda yake son ya tsiya sai tafi kudu kawai, kudancin Najeriya nan. An gane wannan? Zuciyan shi na son ya iskanci a sarari, a fili. To kila ko wasu mutanen da su iskanci ba illa ba ne a cikinsu. To ga lalacewa aƙida, ga santa more, ga sha'awa. To wasu daga cikin mutane a wasu garuruwa, to za su buɗe mai son zuciya na muradin shi, yi abin da yake so kawai. Wannan ya ɗauke Ibn Saba'in zuwa ina? Zuwa Hind. Me yasa ake ganin manya lokacin sun nemi su lalace sai ce bari je Turai su shakata? An gane? Hawan nafs suke bi, kuma su 'yan tamore ne, kuma aƙidinsu in ka bi za ga ba aƙida ne na ƙwarai ba. Shi sa sai su tafi inda wasu garuruwa, inda wasu mutane su suke rayuwa da son zuciyansu da abin da suka sama gaba don su hole kawai. Ina fata mun gane wannan. Zai ga ya ce shi ba ruwan shi kawai, da musulmi da kafiri da ɗaya ne kawai, yadda zai ma musulmi haka zai ma kafiri, shi adalci zai. Wannan aƙida ne ta lalace. Waya ƙuluna, suna cewa innahu mazharullahi ta'ala wa mazharu jamalihi. Suna cewa kun ga mazharin Allah, abin da za ka iya gani a bayyane ka ce Allah ne, shine mazharu jamalihi, shine abin da zai bayyana maka kyau na Allah. Ba ku gane wannan ba. Bari ka ji malam, innahum mazharullahi ta'ala. Mene? A'a, ina son kai ka, ai za mu kai wajen. Innahum mazharullahi ta'ala wa mazharu jamalihi. Su waɗannan mutanen suna so na abin da yake na abu mai kyau, zai ce ai Allah mai kyau ne. Kun gano wannan da kyau ko? To duk wani abu mai kyau sai su ce wannan shine Allah. Wa ba'aduhum yuqallibuna al-mahbub. Mala ya ce wasu suna canza abin da suke so, wa yaquluna lahu anta Allah, sai ce wannan shine Allah. Wa ba'aduhum ya'tadi ala auladihi. Wani lokaci ma wani sai ya koma yanda yake son 'ya'yan shi, sai ƙoƙarin mai da 'ya'yan su ne allolan shi, su yake bauta ma. Wa yadda il uluhiyya, sai ya da'awan uluhiyya gare su. Wa ma ila zalika, malai ce da wasu abubuwan wanda ma ba wannan ba. Malam zai zo ya buga mana misalin har abin da kake son ga gaya mana. Idan yana da budurwa ta burge shi, in ya je sumbance ta, a ran shi sai ya sa ran yana sumbantan waye? Allah ne. Kun gano wannan da kyau ku? Zalika huwa zamanu alladhi kana fihi al-malakun nas an-nasir Muhammad bin Qalawun malakan malikan mai ramzan. Malai ce kun ga wannan zamanin? To zamani ne Wanda aka samu Sarki Nasir Muhammad bin Kalawun ya zama sarki ne mai mulki na jikanayika, shine Ramzan, shugaba ne na jikanayika. Laysa lahu min al'amr shay, bai da wani fada a ci. Wa kana al-amir Rukunuddin Baibaris Alja Shinkir, shi wannan babban sarki, huwa alladhi ya amuru wa yanha, shine wanda yake umarni yake hani, wa yatasarrafa fil mamlaka tasarrufan mutlaqan, shine wanda yake tasarrufi a mulki duka. Wa kana Jashinkir haza min al-mu'jibin bi Sheikh Nasr Manbaji. Shi kuma wannan sarkin wanda shi ke da wukan yanka, to babban malami Nasrul Manbaji yana burge shi, alladhi kana mimma yuhibbu Sheikh Ibn Arabi, shi kuma yana son Ibn Arabi. To jama'a, kun ga akwai matsala. Ibn Arabi kun ji aqidan shi. To malamin da kuma yake babban malami mai fatawa, babban shugaba kuma shi yake saurare, hubban shadidan, yana son Ibn Arabi so mai tsanani. Walaƙar kana Sheikh Nasr Manbaji la yazali yattala fi Misr ala ara'i Sheikh Ibn Taymiyya, kuma shi na nan yana bincike akan ra'ayin Ibn Taymiyya fi Ibn Arabi, wanda yake faɗi dangane da Ibn Arabi, allati kana yubdiha hinan li akhar, wanda yana ji lokaci bayan lokaci, kitabatan wa kalaman, wani lokaci gani a rubuce, wani lokaci kuma ya maji ƙarara yana faɗi yana zagin shi. Wa yakfi zalika li isharatin sakhatihi ala Sheikh Ibn Taymiyya. Malai ce wannan bayanin ya ishe ka ishara da ke nuna dalilin da ya sa bai ƙaunin Ibn Taymiyya. To yanzu babban malamin bai ƙaunin Ibn Taymiyya, me kuke tsammani sarki kuma zai so shi? Zai so shi ba. Wa kana Jashinkir da'ifa thaqafa, shi kuma shashasha ne, bai da wayewa. Sha'anul umara al atrak, malai ce wannan shine halin sarakunan Turkawa, mutamatti'an bi tadabburil umur al askariya. Su a mulkin su kawai abin da ke burge su shine ƙoƙarin tsara bataliyoyin sojoji saboda yaƙi, wal idariya, kawai abin da ya dame su shine su iya gudanar da mulki kawai. Amma sakafa, za ga shi mai mulki kawai sa shi ya irga kuɗi, ya bi ce mashi yallaɓai. To in kuka sami irin wannan, to kun shiga uku. Kun gane wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Walakin na kana muta'assiran bi ra'ayi shekhihi. Mala ya ce sai dai shi ɗin nan to ya tasirantu, mun gane wannan, da ra'ayin malamin shi. Waya Rabbuna Taimiyya kana yarahu walakinahu ko walakinahu kana muta'assiran bi ra'ayi shekhihi. Shi sarkin ya tasirantu da ra'ayin malamin shi. Waya Rabbuna Taimiyya yana kallon Ibn Taimiyya ne kama ya rahu shehuhu, kamar yadda malamin shi ke ganin shi. Yanzu malamin bai ƙaunan Ibn Taimiyya, sarki zai ƙaunaci Ibn Taimiyya? Wannan abin exactly shine ya faru a garin nan, yadda malaman fada ba su san Albani, shi kuma sarki ya tasirantu da malaman fada, shi ma sarki baya son wa? Baya son Albani. Kakku taɓa raba ɗaya biyu, shine kawai suran iri ɗaya ne. Jama'a, kuna fahimtar wannan? In ka tambaye sarki me Albani maka, wallahi bai sani ba, don ba abin da ya mashi. Waɗancan maƙaryatan ne suke zuwa suke mashi ƙarya, shi kuma ya tasirantu da su. Su kuma suna tsoron Albani, ba za su iya gaba da gaba da shi ba. Allah ya sa mu dace. Amma Sham fakanat wilayat lil mamlakatil misriya. Ita Sham to tana bin umarnin gwamnatin Misra ne. Wa tabi'atan laha bil kulliya, kuma bin suke Sai sau da ƙafa. Fakana sultanuha ya tamatta'u bimtiyazat wasi'a. Su waɗannan shugaban da yake jagorancin Sham, kawai abin da yake burge shi shine ya biyayya ga abin da waɗancan suke so kai tsaye. Walahul haqqu an yatluba ayyi shaks. Kadai cikin abin da yake ɓanta zai iya yi, to shine ya duba cikin mutanen gari, ilal ballat, zaune gari banza, yukhsha minhu an yusabbiba dararan bil amnil am, wanda zai iya kawo matsala na zamantakewan al'umma, aw yusiru fitna, ko wanda zai iya tada fitina, wa husuman, ko ya tada husuma, irinsu kadai shugaban Sham yake iya magancewa. Amma in ba haka ba, to yana an so umarni daga can ne. Misalin wannan, misalin ƙananan hukumomi a da, suna da iya cewa sai abin da state suka ce musu. Wakalat a hawa rijal al, mala yake cewa kaga son zuciyan irin wannan zaune garbanza, Awal littijahati shaksiya, da abubuwan da kawai mutum zai tsara a ran shi, tu umalu fi misal hadhal mawaqib bi wajhin am. Su ne kawai in aka waye gare sun matse sun tare mai mulki, to shine za a riƙa gudanar da al'umma na gaba ɗaya. Yanzu ka duba ka ga mafi yawancin 'yan siyasa suwa suka kewaye su? Malamai ne ko zaune gari banza? To waɗannan zaune gari banzan da ya kamata a sa masu ido in za su da fitina a magance su, sun je sun rufe sarki, sun rufe mai mulki. To ra'ayinsu da shi zai yi muku gwamnati. In ga suka ce malawan ɗan iska ne, haka za a kamo ka bibbige ka, a sa ka a kulle ka, a tozarta ka bayan da kuma ka iya. Wa kanal wado izak, mala ya ce yanayi a wancan lokaci, anna Sheikh Nasar Manbaji alladhi kana yu'azzimuhu na'ibul sultana. Mala ya ce shi wannan Nasar Manbaji ɗin nan wanda na'ibin wancan sarkin na Sham yake girmamawa, wa ya'tadi bihi, kana yabghidu Ibn Taymiyya wa yaktadi bihi, yana koyi da malamin shi ne, to yana kin Ibn Taymiyya. Wa yuridu an yahutta min sha'anihi, kullun ƙoƙari yake zubar da darajar Ibn Taymiyya. Wa yuhbitu masa'ihi, kuma duk ƙoƙarin Ibn Taymiyya zai sa kafa ya me ya durmushe shi. Misalin wannan, a ce kuna da shugaba a waje, to sai malam da wani daga cikin wanda ake jagoranta, kuma akwai wanda wannan malamin baya so. To kullum ƙoƙari zai yana gaya ma wancan shugaban wannan malamin ba mutumin kirki ba ne, duk wani abin arziki da ya zai mai zai ƙoƙarin watsar da shi da ruguza shi, har a waye gari wannan malamin bai da wata daraja. To abin da ya samu Ibn Taimiyya kenan. Jama'a, kun gano wannan da kyau ku? Wannan shine mugayen aƙidin da ke ransu. Yanzu Ibn Arabi a aƙidansu na wahadatul wujud, da fa zai ga wata karo za ta wuce nan ya ta burge shi, ta bashi sha'awa, kawai zai bauta mata. An matsa ya sai ce ai zinan da yake da ita ma ibada yake, bauta ne. Za ga irin wanda ke da wannan aƙidan ya kunna sigari, tunda yana son sigari zai ce ai zikiri yake, shan sigarin ma addini ne. Mun gano wannan? In ya ɗauki giya zai sha, in luwaɗi zai yi, duk abin da zai suranta wannan abin da cewa menene? Allah ne. To wanda yake da wannan aƙida shine kuma malamin gwamnati, wanda yake faɗa da wannan aƙida kuma shi ake nuna ma gwamnati yana ƙoƙarin kawo fitina. Ku ga mai da Ibn Taimiyya zai zauna lafiya? To wannan shine bala'in farko da Ibn Taimiyya ya fara shiga a hannun masu mulki. Za mu zo za ku ji waɗannan abubuwan da fa suka taru, ƙarshe aka ja shi aka garkame shi a gidan yari. Allah ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.